Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci kashi na 29 wanda ni Shirai Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Jarumi Jalaluddin ya taƙarƙare, ya kwarara uban ihu, ya durƙushe ƙasa yana gunji da ɗimuwar abin da Sarauniya Samrita take shaida masa. Cikin tsananin damuwa da takaici ya taso cikin fusata ya tunkari Sarauniya Samrita, yana zuwa gare ta ya sa hannu ya juyo ta da ƙarfi suka fuskanci juna. Cikin ɓacin rai ya fara magana. Me kike nufi da ni ne? Kina so ki yi amfani da soyayyar da nake yi miki ki tura ni inda kin san cewa lallai mutuwa zan yi? Me kike tunani ne a kaina? Kina tunanin cewa ba zan iya rayuwa babu ke ba? To ina mai sanar miki da cewa idan ma kina yin wannan tunanin a zuciyarki, ki daina, Samrita. Ya faɗa cikin tsananin ɓacin rai da damuwa, damuwar da ta fito a fuskarsa ƙarara. Cikin ɓacin rai Sarauniya Samrita ta tari bakinsa ta ce, to sai me? Ai dama ba wannan ne karon farko ba don kai ƙoƙarin rabuwa da ni, dama a baya ka yi ƙoƙarin haka. To amma ka sani cewa wallahi idan na furta na rabu da kai, na rabu da kai kenan har duniya ta tashi. Kana kuma ka sani cewa duk duniyan nan a wannan lokaci babu wata mace da za ta nuna min komai a wannan duniya. Ina da mulki, ni sarauniya ce, duk duniya babu wata fada da ta kai fadar Sarauniya Samrita kyau da ƙawatuwa. Ina da tarin dukiya wacce ni kaina ban san adadinta ba. Sannan ni jaruma ce ba raguwa ba, kuma ni kyakkyawa ce a wannan ƙarni. Komai namiji yake buƙata ga 'ya mace lallai ina da shi. Saboda haka babu wani mutum a wannan duniya da zai juya ni yadda ya so. Saboda haka ya zama dole idan dai kana son mallakar Sarauniya Samrita, to fa ya zama dole ka yi abin da na ce. Ta nuna shi da yatsan hannunta. Damuwa ta bayyana a fuskar Jalaluddin ƙarara, ya kalle ta ya ƙara kallonta ya ce, ke ce mace ta farko da kika taɓa nuna ni da yatsa, kuma ke ce ta ƙarshe. Sannan kuma ki sani cewa babu ruwana da mulkinki, sarautarki, dukiyarki, kyawunki. Idan na rabu da ke wata zan samu, saboda haka komai zai iya faruwa da soyayyarmu. Ya ficewarsa da gidan baki ɗaya. Yana fita Sarauniya Samrita ta saka kuka, hankalinta ya tashi. Wai me yake faruwa ne a wannan rana? Shin dama akwai irin wannan ranar da za ta zo tsakaninta da masoyinta? Ta fashe da kuka tana cewa, kenan Jalaluddin nan gaba zai yi rayuwa babu ni a wannan duniya. Kai cona ni Samrita, me yasa, me yasa? Ta fashe da kuka. Jalaluddin na fita daga masaukin Sarauniya Samrita hankalinsa a tashe ya yi gidan mahaifinsa wato Sarkin Yaƙi Urwatu. Yana tafiya yana hawaye, lallai a yau ya san cewa ya yi kuskure babba da ya nuna wa Sarauniya Samrita tsananin soyayyar da yake mata. Gashi ta yi amfani da wannan dama wajen wulaƙanta shi. Yana tafiya ƙafafunsa suna harɗewa yana hawaye, haka dai ya isa gida. Yana isa ya iske mahaifinsa Sarkin Yaƙi Urwatu wajen bargar dawakai. Da sauri mahaifin nashi ya tare shi ya ce, me yake faruwa da kai ɗana? Jikin Jalaluddin ba ƙwari ya ce, komai ma ya faru. Kuma komai zai iya faruwa da soyayyarmu tsakanina da Sarauniya Samrita. Cikin mamaki da damuwa ya tambaye shi, me ya faru tsakaninka da Sarauniya Samrita ɗana? Cikin kuka Jalaluddin ya zayyane wa mahaifin nasa duk abin da ya faru tsakaninsa da masoyiyar tasa. Sarkin Yaƙi Urwatu jikinsa ya sanyi sosai ya ce, lallai Sarauniya Samrita ta shirya wa aurenta haka. Hakan ya sa take so kafin wannan rana duniya ta san wace ce Sarauniya Samrita, kana a san birnin Hindu. To amma ka sani cewa idan dai kai wannan tafiya, lallai ina mai tabbatar maka cewa sai dai wani ba kai ba, saboda komai ƙarfin dantsen mutum bai isa ya je waɗannan birane ya fito a raye ba, saboda hatsabibancin waɗannan birane. Ya rungume ɗan nashi ya ce, za ka iya yaɗa wannan addini namu ba sai ka je waɗannan birane ba. Amma idan ka yi ƙoƙarin haka, to fa lallai sai dai mai sallama da kai a wannan duniya. Jikin Jalaluddin ya yi sanyi, hawaye ya wanke masa fuska ya ce, lallai ni kaina na san aikin da ke gabana ba kaɗan ba ne ba, amma kai haƙuri ya kai abba na, lallai zan yi wannan tafiya ko da ko ba zan dawo ba. Lallai zan yi wannan tafiya ko da na san cewa mutuwa zan yi. Ya zama dole na yi wannan tafiya, amma ba don na mallaki Sarauniya Samrita ba, A'a, sai don na kafa tutar Musulunci a waɗannan birane, na tabbatar da sun yi imani da Ubangijin Musulunci. Idan kuwa don Sarauniya Samrita ne, lallai a wannan rana zan haƙura da ita har abada. Yau ce ranar farko da wata mace ta taɓa nuna ni da yatsa, da ba don Sarauniya Samrita ba ce, da to fa lallai da na karya yatsan nata, duk da haka ya zama dole na juya mata baya ita ma. Mahaifin nashi ya ce, "Yaushe za ka yi wannan tafiya, ɗana?" Jalaluddin ya ce, "Sai bayan gama wannan gasa sannan zan yi wannan tafiya, saboda alƙawarin da na ɗauka cewa lallai zan yi iya ƙoƙari na a wannan gasa. Saboda haka da zarar an gama gasar to fa zan yi wannan tafiya." Sarkin yaƙi Urwatu ya ce, "Na amince kai wannan tafiya, ka je ka yaɗa addinin Musulunci a wannan duniya baki ɗaya." Ya fashe da kuka. Ya ɗora da cewa, "Hakan kuma ya tabbatar min da cewa kai ne jarumin da aka daɗe ana jiran zuwansa. Lallai kai wannan tafiya, ɗana, jihadi za ka yi. Sai dai ina roƙonka kar kai kuskuren da 'yan mazan jiya suka yi." Jalaluddin na jin haka ya ce, "Su waye 'yan mazan jiya kuma me suka yi?" Sarkin yaƙi Urwatu ya ce, "Kuskure da kuma nadama mara amfani. Soyayya ta zame musu abin da na sani, da ƙarshe kuma suka yi biyu babu." Jalaluddin ya zaburo ya ce, "Ba ni wannan labari ya kai mahaifina, ko don ni ma na ɗauki darasi a wannan labari." "Kar da ka damu ya kai ɗana, lallai bayan gama wannan gasa kafin ka tafi zan ba kaɗan daga cikin kuskuren 'yan mazan jiya." Jama'ar birnin Romaniya, mazansu da matayensu, hankalinsu baki ɗaya ya taru ya koma kan wannan gasa, musamman zagayen gaba da za a fara fafatawa. Lallai sun ji babu daɗi lokacin da suka ji cewa jarumi Ammar zai kara da Sarki Taryan, saboda suna ganin kamar lokacin ficewar birnin nasu daga gasar ya zo, saboda kowa ya kwana a wannan birni ya san cewa Sarki Taryan da ma taban da ya sanya musu a zuciya lallai ba za su taɓa mantawa da shi ba. Hakan ya sa hankulansu ya tashi, suka zauna cikin taraddadi da damuwa suna jiran zuwan lokacin da za a ci gaba da gasar da ma ranar da jarumin nasu zai fafata wasan shi. Hatta shi kanshi sarkin da ke mulkin wannan birni, wato Sarki Anwar, hankalinsa ya tashi matuƙa lokacin da ya ji yadda zagayen gaba zai gudana. Babu abin da ya tsana a duniya sama da Sarki Taryan, saboda shi ne wanda ya sanadiyyar mutuwar 'yarsa ɗaya tilo a wannan duniya, wato Gimbiya Kaisin. Yau kuma gashi zai shigo har birninsa ya ci shi da yaƙi. Ya fito sai ya ji babu daɗi har hawaye suka zubo masa. A ɓangaren jarumi Ammar kuwa, tun da ya je da zagayen gaba zai gudana ya san cewa lallai akwai aiki babba a gaban shi, saboda karo da Sarki Taryan ba wasa ba ne ba. To amma lallai zai yi amfani da wannan dama wajen ɗaukar fansan abin da ya wa Gimbiya Kaisim. Hakan ya sa ya dage wajen baiwa kanshi horon yaƙi babu dare babu rana. A wani ɓangaren kuma yana tunanin Gimbiya Juwaira, wacce ya ɗauki soyayyar duniya ya ɗora a kanta. Lallai yana mutuwar ƙaunarta, hakan ya sake nuna soyayyarsa gare ta, duk da kuwa ita sam ba ta ba shi fuska ko da na daƙiƙu 2 ne kuwa. Amma a yau ya yi alƙawarin zai ƙara komawa gare ta da tayin soyayyarsa karo na biyu. Lallai idan dai ta nuna ba ta amince da soyayyarsa ba, to fa lallai zai yi watsi da ita. Shawarar da ya yanke kenan a zuciyarsa. Kwanaki 3 ya rage a dawo a ci gaba da wannan gasa, kowa a shirye yake don ganin yadda zagaye na gaba zai wakana. Gimbiya Juwaira na ta faman jiran dawowar Yarima Ukasha zuwa gare ta domin ya sanar da ita shawarar da ya yanke a kanta. Shin zai amince da ƙudurinta na haƙura da addininsa ya shigo addininta, wato Musulunci? Lallai idan dai har ya amince, to fa ta yi masa alƙawarin aure babu makawa. Kowace rana haka ta rinƙa jiran zuwan Yarima Ukasha, amma babu shi, babu mai kama da Yarima Ukasha ma baki ɗaya. Ta ji babu daɗi a ranta, saboda ko da babu komai lallai da addininta ya samu ƙaruwa sosai. Bari mu koma da baya zuwa ga Sarauniya Shadira, wadda ke kan hanyarta ta zuwa birnin Dadraj don ganin halin da mahaifinta yake a ciki. Tun da Sarauniya Shadira ta fice daga birnin Romania, ba ta tsaya a ko'ina ba sai da ta kai birnin Dadraj. Hankalinta a tashe ta shiga cikin birnin, yayin da dakaru da kuyangi suka ringa zubewa suna kwasar gaisuwa, ita kuwa hankalinta baki ɗaya ya yi kan gidan sarauta, so take kawai ta isa. Ko da ta ƙarasa sai ta yi mutuwar tsaye, ba komai ta gani ba illa mahaifinta zaune cikin ƙoshin lafiya. Ta ruga gare shi da saurinta ta rungume shi yana mai sa mata albarka. Sannan ya tambaye ta Lafiya? Ta ba shi amsa da lafiya. Na dawo ne kawai ne tozali da kai saboda hankali na ya kwanta. Shi ma kanshi ya ji daɗi sosai kuma ya sa wa 'yar tashi albarka. Kwanaki 2 ta yi a birnin na Dadraj sannan ta kama hanyar komawa birnin Romania. Tana hanya ta rinƙa tunani kala-kala. Lallai Sarauniya Yasmin za ta yi amfani da wannan damar ne don ta yi yawo da hankalinta. A haka dai ta rinƙa tafiya har zuwa lokacin da ta fara hango ganuwar fadar birnin Romania. Tana ƙoƙarin shiga birnin wani tunani ya faɗo mata har sai da ranta ya ɓaci sosai. Ta ɗaga murya tana cewa, lallai na mantuwa sosai. Ba komai ta manta ba illa rashin ziyartar kurkuku da bata yi ba, saboda bata san halin da ɗan leƙen asirin Sarauniya Yasmin yake a ciki ba. Tana shigowa birnin Romania ta ƙara ganin yadda birnin ya ƙara cika maƙil da jama'a. Lallai ta san cewa birnin ya ƙara karɓar baƙi ba kaɗan ba. A haka ta ƙarasa masauƙinsu. Ai dai ko da ta isa masauƙin ba ta ga mijinta ba, wato Jarumi Jaruzu. Hakan ya sa ta tashi dakaru da ta turo su neman sa. Babu daɗewa kuwa ya iso gare ta cikin nishaɗi da murnar sake ganin juna, suka rungume junansu suna murna. Sarauniya Shadira ta gyara zama ta dubi masoyinta ta ce, ko da baka faɗa min ba, na san kana tare da Sarauniya Yasmin. Ya guntun murmushi ya ce, ba yadda kike zato ba, na kasance da ita amma na wani lokacin. Tun ranar da kika bar wannan birni kawo zuwa yanzu kuma ba mu ƙara haɗuwa ba. Ta yi dariya sosai ta jawo mijin nata gare ta ta ƙanƙame shi ta shiga sumbatarsa. A haka suka kasance tsawon wani lokaci har sai da suka kwashe sama da sa'a guda suna biya wa junansu buƙata. Sannan suka haƙura da juna. Bayan gyara jikinsu, Sarauniya Shadira ta tambaye shi yaya wannan gasa take wakana. Bai ɓoye mata komai ba, ya sanar da ita yadda wasan ƙarshe ya gudana tsakanin Jarumi Junaidu daga birnin Hindu da Boka Manu daga birnin Masar, da ma yadda zagaye na gaba zai gudana. Ta ja dogon numfashi ta ce, lallai akwai wasanni masu zafi da za su ɗauki hankali sosai a wannan zagaye. Ta ƙara da cewa, ta ya kake ganin wasanka zai kasance? Ya yi dariya ya ce, kada ki damu, lallai zan yi iya ƙoƙarina don ganin na lashe wannan gasa a karon farko. Lallai ina son jama'ar birnin Dadraj su yi murna sosai bayan komawa birnin Dadraj da kambun wannan gasa da kuma tarin dukiyar da za mu samu. Lallai akwai jarumai sosai a cikin wannan zagaye na gaba, amma fa ki sani cewa babu wani wanda zai sa zuciyata ta karaya. Lallai zan lashe wannan gasa. Ta yi dariya sosai ta taso da saurinta ta ƙara rungume mijin nata tana dariya tare da ƙara ƙarfafa mishi gwiwa cewa lallai zai yi nasara. Haka suka kasance tsawon wani lokaci. Al'amarin Sarauniya Samrita kuwa, bayan ta ɗauki lokaci ita ɗaya tana kuka da abin da ya shiga tsakaninta da Jarumi Jalaluddin, kai tsaye ta tashi ta shirya ta tunkari masaukin Sarauniya Hannatu. Tana kuwa zuwa ta sa aka yi mata iso da ita. Babu lokacin da aka ba ta damar shiga, tana shiga Sarauniya Hannatu ta karɓe ta hannu biyu cikin fara'a da sakin fuska, suka zauna suka fuskanci juna cikin nishaɗi. Sarauniya Hannatu ta sa kuyanginta suka kawo mata kayan ci da na sha bayan ta kintsa cikinta. Ta dubi sarauniya ta ce, na zo ne domin ki bani labarinki kamar yadda kika sanar da ni a baya. Ko da Sarauniya Hannatu ta ji haka sai ta gyara zamanta ta fuskanta ce, me ke faruwa da ke ne? Na ga yanayinki duk ya canja. Sarauniya Samrita na jin haka ta kwashe duk abin da ya faru tsakaninta da Jalaluddin ta zayyane mata, wanda hakan ne ya sa duk ta shiga cikin damuwa. Sarauniya Hannatu na jin haka ta ja dogon numfashi sannan ta ɗora da cewa, lallai kin yi kuskure babba saboda ba a yi wa namiji haka. Lallai ina mai tabbatar miki da cewa Jalaluddin zai guje ki tsawon wani lokaci ko don ya nuna miki cewa lallai zai yi rayuwa ko da kuwa babu ke. Sannan kuma ki sani cewa ita mace komai take taƙama da shi, lallai akwai wacce ta fita da komai, haka shi ma namijin. Amma ki sani cewa idan mace ta rabu da wanda ta saba, musamman wanda take tunanin za ta aura, to fa kafin ta mayar da madadinsa za ta jima sosai. Amma shi zai iya samun madadinta ko da wani lokaci idan ya so. Kana kuma ki sani cewa ko ni kina da kike gani na fi ki komai a wannan rayuwa ta duniya, amma duk da haka bana wulaƙanta duk wanda ya nuna soyayyarsa gare ni. Tana gama faɗin haka ta yaye mayafin da ta rufe fuskarta, nan take fuskarta ta bayyana. Masha Allahu, Allah ya yi halitta. Ita kanta Sarauniya Samrita ko da ta yi karo da Sarauniya Hannatu ta ga tsananin kyawun da Allah ya yi mata, sai ta gane cewa lallai gaba ma da gabanta. Fara ce tas, ga ta da matsakaicin jiki, gashin kanta kuwa kamar Baƙi ne siɗik da shi, gwanin sha'awa, ga tsayi sosai. Ta mallaki daradaran idanuwa wadda suka daidaita a kan madaidaicin dogon fuskarta, ga kuma ɗan karan hanci, ga bakinta nan siriri malam. Ta fuskanci sarauniya sai ta ce, "Yanzu zan baki labarin rayuwata kamar yadda ni miki alkawari a baya." Ta fara ba ta labari kamar haka. Akwai wani matsakaicin birni a nan gabas da birnin Tarkan, wato birnin Sarki Tarya, birnin da ake kira da suna birnin Darul Islam. Kafatarin jama'ar wannan birnin ba su wuce 2000 da ɗoriya ba. Suna rayuwa cikin kwanciyar hankali da wadata, wadda kuma sun kasance mabiya addinin Musulunci. Birnin da sarakai da yawa suke ƙoƙarin mallaka saboda suke ƙoƙarin mallakar wannan birni saboda Allah ya tara albarkatun ƙasa a cikin birnin na Darul Islam. Mahaifina shi ne sarkin wannan birni kuma yana da matar aure guda ɗaya, wato mahaifiyata. Tunda Allah ya ba su ni bai ƙara samun haihuwa ba. Lokacin da birninmu ya ƙara tumbatsa da kayan more rayuwa, kana kuma aka ƙara girman birninmu sosai, birnin ya ƙaru da yawa, kana kuma fadar sarki ta ƙawatu sosai. Lokacin da hankulan sarakai ya ƙara tashi sosai, zalamarsu ta fito fili a wajen ganin sun yi mu'amala da wannan birni namu. Ina da shekara 16 a duniya, wata rana Sarki Taryan ya turo da saƙon gaisuwa zuwa ga Abbana. Saƙon kuma ba komai ba ne ba illa kayan abinci da kuma shauran kayan amfanin yau da gobe. Mahaifina ya nuna ba zai amsa ba saboda ba sa da buƙatar komai, suna da shi. Hakan ya sa ya ce a koma a gaya masa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Tutar Musulunci kashi na 29, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shirya Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da.